Wannan rayuwar baka sani ba, Allah yana iya sanya rayuwarka a hannun wanda kai kuma ka nemi mutuwarsa. Ma'anar wannan shine ka yi taka tsantsan wajen neman ganin ka ga bayan wani, don ta yiwu a garin haka za ka ga bayan kanka da kanka. Yanzu zuwansu sun zo neman mene? Sun zo neman abin rayuwa. In babu abinci me za su yi? Mutuwa za su yi. A wurin wa suka samu? Wanda suka nemi su kashe shi. Inda sun kashe shi, dawa suka kashe? Kansu suka kashe. Shi yasa ɗan adam in ka gan shi baka san me amfanin da zai maka ba a nan gaba. Ka bar kowa yi rayuwarsa. Garin neman taɓa wani, wallahi kanka za ka taɓa. Kamar yadda Bahaushe ce, hasada ga mai rabo taki. Da suka nemi taɓa shi, sun ci nasara? Ba su ci ba. Yanzu nan gaba irin nadamar da za su yi in suka gane cewa shi ne wannan, shi ya cece su. Sun zo har suna cewa zalika kai, suna gadara da shi, za mu ciyar da iyalanmu wa namiru ahlana, kuma a wurin mutumin da suka nemi su kashe shi. Yanzu asirin gidansu, su ma sun yi aure, suna da mata, suna da 'ya'ya, duk shi ne yanzu ya zo zai riƙe su. Inda ba don shi ba duk haka za su mutu. Shi yasa wanda ka nemi kai wa mugunta, sai kaga Allah ya sa ashe rayuwarka kuma a hannunsa za ta ƙare. Ka yi hatara akan mugunta wa mutane.